Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da kasancewa da ku daga nan tashar Muhasa, inda a wannan rana a yayin da muke ƙoƙarin ɗauko huɗubar sallar Juma'a a masallacin Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a nan birnin jihar Kano. Wato jim kaɗan kafin fara gudanar da wannan huɗubar sallar Juma'a aka sami ƙaruwa wadda wata baiwar Allah ta shigo wannan masallaci domin karɓar kalmar shahada, wato domin shiga addinin Islama, wanda kuma yayin da na'ibin limamin yake kan gudanar da nasihohi ga al'umman da ke cikin wannan masallaci, kwatsam ya tsaya domin bata kalmar shahada, inda kai tsaye ya bata kuma ta shiga addinin Islama. Ga dai yadda al'amarin ya kasance.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Kin zama musulma idan ko daga yanzu, saboda haka da ke da sauran musulmi duka ɗaya ne a gurin Allah.
Kun dai ji yadda baiwar Allah nan ta karɓi addinin Islama, kuma kai tsaye aka canja mata suna, wanda ta bayyana cewa a baya ana kiranta da suna Rabi'a, wanda kuma yanzu haka ta koma suna Asma'u, wanda limamin ko kuma na'ibin limamin ya umarce ta da aje a nuna mata yadda za ta gudanar da al'amuran da suka shafi addinin Islama, wanda kuma daga nan ne ya ci gaba da nuna wasu al'amura da kuma abubuwa na mahimmanci da suka shafi addinin Islama.
Alhamdulillah, Allah muna gode maka da wannan babban ni'ima da ka ƙaro mana a halin yanzu, kuma Allah ka ci gaba da bamu irin wannan ni'ima ta ƙaruwa ta addinin musulunci. Addinin musulunci shine ni'ima da dukkanin musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Addinin musulunci ya yi wa kowa gata, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma yana ci gaba da yi wa kowa gata, da musulmi da wanda ba musulmi ba, domin addinin musulunci addini ne wanda yake da salama iri daban-daban a cikinsa. Addini ne da yake ba wa kowa kariya ya zauna lafiya, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Saboda haka a kowane lokaci a malamai suna nesanta addinin musulunci da wasu abubuwa da wasu suke ganin su ba addini ne na zaman lafiya ba, ba addini ne mai kawo kwanciyar hankali a cikin al'umma ba. Saboda haka wannan ba haka ba. Addinin musulunci addini ne wanda kowa da kowa yake jin daɗin zama da shi fiye da sauran wasu addini. Saboda haka Allah ya ƙara ya kuma kawo mana ƙaruwa irin wannan.
Mai rahoto Awwal Hussein Adam daga nan tashar Muhasa da Hausa muke magana.